Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Janaf. Da ƙyar ta lallashe shi ya tashi, ta bashi Panadol ɗin ya sha da ruwa, ya koma ya kwanta bayan ya riƙo ta zuwa jikinsa. Ita kanta sai da ta ji tausayinsa, jin yadda zafin jikinsa ya yi yawa sosai. Cikin ƙirjinta ya tura kansa yana wani ƙanƙame ta, ita ma sai da ta rungume shi sosai lokaci ɗaya tana shafa kansa. Addu'a take tofa mai domin lokacin dare yayi ba wanda za ta kira neman taimako. Cikin ikon Allah ya rage rawar sanyin kuma ta ji zafin jikin nashi ya ragu. Cikin lokaci kalilan bacci ya kwashe shi yana sakin zuciya cikin yanayi na ciwo. Hamdala Humaira ta yi ganin ya samu barci, kana ta lallaba ta mai da kansa kan fulo, ta ɗan sauko mai da blanket ɗin wajen cikinsa saboda ya fara zufa. Gefe ta koma ta kwanta, ita ma tana jin jikinta kamar babu daɗi, ko ina na jikinta ya yi tsami. Ita ma bata daɗe ba bacci ya kwashe ta, bata farka ba sai ƙarfe 6 na safe. Shi ma ɗin Mai Nasara ya farka ya yarfa mata ruwan hannunsa a fuskarta. Kana ta buɗe ido tana kallonsa, ganin haske ya fara shigowa ta windo ɗin ɗakin ne yasa ta miƙe zaune da sauri tana mutsike ido irin na mai barcin nan. Murmushi ya sakar mata kafin ya duka a gabanta yana faɗin, "Ƙawa ta gari, ki tashi haka nan, 6 fa ta wuce na safe." Waro ido Humaira ta yi kafin ta sauko daga kan gadon da sauri, wanda ya sa ta ji jikinta ya amsa. Da sauri ta koma ta zauna tana cije baki. Shi ma ɗin da sauri ya zauna gefenta yana faɗin, "I'm sorry, wajen yana zafi ne har yanzu?" Kallonsa ta yi cikin mamakin tambayarsa kafin ta ɗauke kai tana faɗin, "Ya jikinka? Jiya ka bani tsoro, ban taɓa ganin ka cikin irin wannan zazzaɓin ba." Murmushi ya sakar mata lokaci ɗaya yana saka hannu ya juyo da fuskarta suna kallon juna kafin ya saka hannu ɗaya ya riƙo duka hannayen nata yana murzawa. Cikin wata irin murya ya ce, "Ni ma tun da nake ban taɓa irin wannan zazzaɓin ba, amma dalilin ki ne komai ya faru." Da sauri ta waro ido tana kallon sa, kai ya gyaɗa mata kafin ya ce, "Eh mana, ai dama dakta ya ce magani na na wajen ki. Da kika bani ne sai ya min ƙarfi har ya sa ni zazzaɓin dare ɗaya saboda rashin sabo da shi, amma yanzu zan saba da shi insha Allahu, tunda daman nawa ne kuma yanzu ya ƙara zama nawa har abada." Ya ƙara she faɗa yana mata wani irin kallo. Sunne kai ta yi cikin kunyar maganarsa. Bai tsaya wani abu ba ya rungumo ta zuwa jikinsa yana faɗin, "Baki na yayi kaɗan ya bayyana miki irin farin cikin da kika sa ni daren jiya, Aisha. Aisha, you are special, suitable and zuma Humaira ta." Ya faɗa cikin wani shauƙi, kunya ya ƙara ta. Ta lafe a jikinsa tana mai da numfashi, wuyanta yake shafawa zuwa bayanta lokaci ɗaya yana faɗin, "Allah ya miki albarka da daɗin da kika jiyar da mijinki. Allah ya biya ki da gidan aljannar Firdausi, da su inna da baba da suka tsaya wajen baki tarbiyya, su ma Allah ya saka musu." A cikin zuciyarta take amsawa da amin. Farin ciki ya ci karanta. Sun daɗe a haka kafin ya sake ta yana faɗin, "Tashi ki je ki sallah, lokaci ya tafi." Bata yi musu ba ya taimaka mata ta miƙe ta shiga toilet. Abin ya bata mamaki da ta ga zanin gadon cikin bucket Mai Nasara ya wanke shi. Bata tsaya ba mamakin ta tuɓe kayanta ta fara gasa jikinta kafin ta yi wanka. Lokaci ɗaya ta ɗauro alwala, ko da ta fito baya ɗakin. Mai ta shafa, ta saka wani leshin ta riga da siket, ta saka hijabinta ta yi sallah. Bayan ta idar ta yi azkar ɗinta da sauran addu'o'inta, ta miƙe ta cire hijabin jikinta ta fara gyara gadonta taskana ta koma toilet ta ɗauko zanin gadon nan. Ta fito falo ba kowa sai TV da yake ta yi shi kaɗai. Ƙofar compound ɗin ta buɗe ta fita harabar wajen ta shanya zanin gadon. Kana ta dawo cikin falon. Abin ya bata mamaki, ko motsin Mai Nasara bata ji. Ɗakin sa ta shiga, nan ma baya ciki, sai ta yi tunanin ƙila ma ya fita ne. Kicin ta shiga saboda ta ji daɗin jikinta, ta nema musu abin da za su karya. Ta ɗora ruwan zafi tana daka citta kenan ta ji sallamarsa a cikin falon yana nufin cikin bedroom ɗinta. Tana ji yana kiran sunanta, da sauri ta ajiye komai ta fito falon. Sai gashi sun ci karo da wani irin kallo ya kalle ta, ita kuma ledojin hannunsa take kallo guda biyu, ɗaya na pharmacy ne, ɗaya kuma na wani restaurant ɗin abinci ne. Cikin sanyin muryarsa ya ce mata, "Baki da lafiya ke kuma? Me ya kai ki kicin?" Kanta na ƙasa ta ce, "Ni lafiya ta ƙalau, kai ma ai baka da lafiya ka fita." Ledojin hannunsa ya miƙa mata yana faɗin, "Wa ya gaya miki ba ni da lafiya?" Kallonsa ta yi mai kama da harara kafin ta ce, "Ba sai ka faɗa min ba, ko ba kai ba ne jiya da daddare kwance kana rawan sanyi ba?" Ta faɗa lokaci ɗaya tana ajiye ledojin saman center table ɗin da ke tsakiyar falon. Yana binta a baya zuwa cikin falon yana faɗin, "Ba wani ciwo ba ne da zaki damu, ƙawata ce ta bani maganin da yafi ƙarfi na da lafiyata. Daɗin da ta jiyar da ni shine dalilin rikicewa ta. Kin san fa ni ma kin yi disvirgin ɗina kamar yadda na yi naki." Ya faɗa yana yar dariya. Da sauri ta kalle shi lokaci ɗaya ta wani sakar mai harara. Bushewa yayi da dariya ya faɗa kan kujera.
Tunda take da shi bata taɓa ganin yayi irin wannan dariyar ba sai yau. Kicin ta koma tana murmushi. Daga cikin falon ya ɗaga murya yana faɗin, "Kin ga, ki bar breakfast ɗin nan sai kin samu ƙarfin jikinki. Gashi na taho mana da take away da wasu magunguna da na karɓo miki a wani babban kemis wanda zai taimaka wajen rage miki raɗaɗin wajen." Tana jin sa bata tanka mai ba. Ta ƙarasa daka cittarta ta zuba cikin ƙaramar tukunyar da ta saka ruwan zafi. Tuni ma ya fara tafasa. Jin ta shiru ya sa ya biyo ta kicin ɗin. Ya iske ta tana tace ruwan zafin. Ƙofar kicin ɗin ya cokare yana mata wani irin kallo. Daren jiya ya kasa ɓace mai a cikin kansa. In ya runtse idanuwansa yana kallonsa, yana cikin wani baƙon duniya na daban. Bai taɓa sanin ma haka ma'aurata ke kwasan daɗi ba, wallahi da tuni ya daɗe da yin aure. Ya zauna cikin wannan ni'imar, farin ciki ya ƙi barin ransa, yana jin sa kamar wani sabon mutum saboda nishaɗi. Kallon da yake mata na sha'awa ne da wani irin abu da yake fuskar zuciyarsa mai kama da so mai tsanani. Yana tsaye ta gama juye ruwan zafin cikin flask, ta ɗauko kofuna guda biyu. Da sauri ya ƙarasa kicin ɗin ya karɓi flask ɗin yana faɗin, "Na ce ki bar wannan aikin sai kin samu lafiya ko?" Tana ɗaukar kofunan tangaran ɗin tana faɗin, "Wannan ne kawai kuma ba wani aiki ba ne." Hararan ta yi yana faɗin, "Mu je, ba za ki dawo kicin ɗin nan ba sai na tabbatar da kin gama warkewa duka." Murmushi kawai ta yi suka fita zuwa falo. A tsakiyar falon suka yada zango saman kafet. Hana ta tashi yayi, shi ya tashi ya kwaso kayan tea ɗin, ya kuma koma kicin ɗin ya ɗauko musu plate da fork. Da kanshi ya fara haɗa mata tea ɗin. Kana ya buɗe mata ledan take away ɗin da ya siyo guda biyu. Na farko chips ne, na kuma biyu farfesun kayan ciki ne mai romo-romo. Duka ya juye mata cikin plate ya tura gabanta. Yana ƙoƙarin miƙo mata biredi ne ta ce, "Ya isa haka, wannan ɗin ma ba zan iya cinyewa ba, yayi yawa." Yana haɗa ma kansa tea ya ce, "Na sani daman, to bari ki ji, sai kin cinye shi tas, ki gama kuma ki sha magunguna ki je ki kwanta." Fuska ta ɓata tana wani taɓe baki. Ganin haka yasa ta tashi tsam ya isa gabanta. Ji ta yi ya ɗaga ta daga wajen ya koma ya zauna. Lokaci ɗaya ya ɗora ta saman cinyarsa. Ta buɗe baki za ta yi magana, ya kai bakinta saman leɓenta ya yi mata kiss kafin ya ɗago yana kallonta. Lokaci ɗaya yana faɗin, "Kar ki ce komai, just eat." Ba ta da yadda za ta yi, dole ta tsaya ya shiga ba ta komai a baki. Ta ƙoshi tana ture hannunsa amma ya ƙi ya ƙyale ta. Farfesun nan kaɗan ya rage lokacin da ya barta, shi ma ganin za ta mai amai ne ta wani nishi kana ya saurara mata. Kan kujerar falo ya zaunar da ita, ya koma kicin ya ɗauko ruwa ya zo ya ɓalli magungunanta ya bata ta sha. Da kanshi ya ɗauke ta zuwa cikin bedroom ɗinta ya kwantar da ita. Kallonsa kawai take yi ba ko ƙiftawa. Yana ƙoƙarin tashi ne ya ji ta riƙo hannunsa. Da sauri ya waigo yana kallonta kafin ya ce, "Ki kwanta ki huta saboda yanayin jikinki, kin ji ko?" Limshe ido ta yi kafin ta ce, "Na gode," ta faɗa cikin wata murya. Murmushi ya sakar mata kafin ya duko gare ta yana faɗin, "Ni ya kamata na gode miki Aisha ta, ke da kika mai da ni cikakken mutum jiya, kuma ya kamata na baki haƙuri da na barki iya tsawon lokaci ba tare da na karɓe ki a matsayin matata ba." Ido kawai ta kaɗa bata yi magana ba. Ƙirjinta ya shafo yasa ta kalle shi da sauri, idanuwanta duk sun fito. Ganin haka yasa yayi murmushi kafin ya ce, "Satar amsa zan baki, kin san abin da ya fi ɗaukan hankali a jikin mace?" Kai ta girgiza mai tana kallon sa. Numfashi ya sauke kafin ya ƙara shafo saman nonuwanta da suka bayyana saman rigarta yana faɗin, "Your boobs duk duniya suna tafiya da ni, don haka nake roƙonki kar ki hana ni taɓa su, ina buƙatar hakan in har buƙatar hakan ta taso, please," ya faɗa yana da wani narke mata. Barci ta ji tana ji ƙila maganin ne ke sa barci, bata san sanda ta ɗaga mai kai ba. Da murnarsa ya sumbaci hannunta yana faɗin, "Thanks ƙawa ta gari." Tashi tashi yayi ya ja mata blanket kana ya sauko daga kan gadon ya fice daga ɗaki. Ta bi shi da kallo kafin ta gyara kwanciyarta, jin idanuwanta sun fara rufewa saboda barci. Falo ya koma ya kwashe komai ya maida kicin, sauran da suka rage kuma ya watsar da shi. Abin da suka bata ya wanke mata saboda sanin halin Humaira ba ta son ƙazanta. Harabar gidan ya fita ya ba mai gadi kuɗi ya ce ya siyi wani abu ya karya saboda Humaira ba ta jin daɗi. Ya karɓa yana ta godiya tare da addu'an samun sauƙi ga Humaira. Cikin gida ya dawo ɗakinsa ya koma ya ɗauko wayarsa da ke kashe ya kunna. Lokaci ɗaya sai ga kiran Umma, bai ɗaga ba sai da ta katse. Kana ya kira ta tana ta faɗin ba ta samun wayarsa kuma ta kira wayar Humaira ba ta ɗaga ba. Nan ya ce mata ya dawo baya jin daɗi ne, ita ma Humaira tana zazzaɓi. Umma hankalinta ya tashi sosai tana faɗin me yasa ba su je asibiti ba. Kwantar mata da hankali yayi da sunan sun je asibiti kuma da sauƙi, yanzu haka ma Humairan ta samu bacci. Da haka Umma ta ji dama dama suka yi magana kan in bata ji sauƙi ba ya gaya mata sai ta taho tunda su Alima suna jarabawa ne ba lokaci.
Bayan sun gama waya da Umma, kiran Nura ya shigo wayarsa, shi ma yanayin jikin yake tambayarsa, ya ce da sauƙi. Ba su daɗe suna waya ba suka katse. Daga nan Ahil ya kira, suka daɗe suna magana kan kamfanin da Ahil yake so ya koma aiki. Shi kuma Mai Nasara ya bashi shawarar ya jinkirta, ba yanzu ya kamata ya yi haka ba. Shi ma baccinsa ya sha, sai bayan sallar azahar ya tashi ya koma ɗaki ya yi wanka ya yi sallah. Ya shirya cikin ƙananan kaya na kamfanin Amani. Ɗakin Humaira ya leƙa, sai sharar baccinta take yi, shi yasa ya ƙyale ta ya ɗauki kiɗin motarsa ya fice. Bai dawo gidan ba sai bayan la'asar. Ya yo musu take away da kuma cefane. Shi ya jera komai a cikin kicin, kana ya shiga ɗakin Humaira sai ya iske ta tashi har ta yi wanka tana sallah. Falo ya fito ya barta, ya ɗauko filet ya zuba musu abincin da ya zo musu da shi. Kamar da safe ne yanzu ma shi ya bata da kanshi, ya kuma ƙara bata magungunan na rana. Nan falo suka kwanta, tana kwance kan jikinsa yana lallaɓa ta, ita kuma tana narke mai kamar wata yarinya. Maganin yana saka ta barci sosai, shi yasa suna sallar isha suka kwanta. Tana rungume cikin jikinsa suka yi barci, bai mata komai ba saboda ya san yanayinta. Haka suka kwashi wajen kwana 3 Mai Nasara yana kula da Humaira, ta ji sauƙi sosai, ta yi ƙiba da haske, sai dai abin da ba a rasa ba har ya batta ta fara girki da kanta. Ranar na hutsi ne ya matsa mata sai ta fara mai kuka, sai ya ƙyale ta, amma ranar da ta cika sati bai ɗaga mata ƙafa ba, dole ta ba da kai bori ya hau. Duk da bai kai na farkon azaba ba, amma shi ma ya ɗanɗana kuka sosai. Mai Nasara ya dinka wani ihu da wasu kalamai da yake ta yi, shi kansa bai san abin da yake faɗa ba. Tun daga wannan lokacin sai zaman su ya canza salo, ya tashi daga zaman abokan juna zuwa na mata da miji masu tsananin son junansu ba tare da sun sani ba. Sun shaƙu sosai kuma suna girmama burukan junansu. Mai Nasara yana morewa da ni'imar Aisha, ita kuma ba ta iya hana shi ko ta yi mai gaddama domin ba za ta iya juya muradinsa baya ba. Duk inda ake neman namiji mai cikar zati, haiba da mazantaka, Mai Nasara ya kai. Zai iya sa duk takamar mace ta manta da kanta in ta shiga hannunsa. Ya iya sarrafa kowace gaba na jikin mace, ya kuma san lagon mace da yadda zai rikita ta. Da wannan hanyoyin ya mallaki Humaira kuma ya koya mata yadda za su tafiyar da rayuwar aurensu. Shi yasa ko da rana ko da daddare ya neme ta ba ta ƙarfin gwiwan juya ma buƙatunsa baya. Umma ta zo ta ga Humaira ta samu lafiya, ita kanta Umma ta yi mamakin ganin Humaira ta ƙara ƙiba da haske kamar ba ita ba, har ta fara tunanin ko ciki gare ta, sai dai bata furta ba, ta bar shi a cikin ranta. Suna tsaka da cin amarcin su, Mai Nasara ya sami kira daga wajen aikinsa, dole ya shirya koma. Humaira kuma ta saka mai kuka, ganin haka yasa ya ce ta shirya ya kai ta Kano wajen Umma, kana ya wuce Lagos. Ranar da suka shirya tafiya sai ga Surayya da Bashir sun zo, dole suka daga tafiyan nan suka wuni, sai la'asar suka tafi. Washe gari kuma suka tafi Kano ita da shi. Tun safe yana zuwa, ko hutawa bai yi ba, ya bar ta gidan Umma. Hamisu direba ya ɗauke shi zuwa filin jirgi, ya hau jirgi zuwa Lagos. Zuwan ta Kano ya sa ya rage mata kewan Mai Nasara, gashi ba kullum suke magana ba, sai ya samu break, in kuma yana sama sai su kwana su wuni ba su yi magana ba. Tun tana damuwa har ta haƙura saboda sanin aikinsa. Kwanan ta biyu da zuwa ranar Asabar, Alima da Asiya suka raka ta gidan Surayya, ta mata wuni, sai yamma ta dawo gida. Har Umma na mata faɗa sun daɗe, me yasa suka kai dare. Humaira ce take ta ba ma Umma haƙuri, tana faɗin ba su san dare yayi ba. Ranar Lahadi kuma dukkansu har da Umma suka tafi Dawakin Tofa, suka musu wuni, sai yamma suka dawo. Washe gari Monday kuma Humaira ta koma Kaduna daga umarnin Mai Nasara. Hamisu direba ya kai ta da motar Mai Nasaran, bayan ya kai ta sai ta bashi kuɗin mota haya ya dawo gida. A cikin wata ukun da suka gabata abubuwa sun daidaita, to ko ina abun farin cikin ma Humaira na da shigar ciki har na tsawon wata 2, kuma yanzu tsakanin Humaira da Mai Nasara wata irin soyayya ce mai ƙarfi da zumuɗi. Junansu ke ɗawainiya da su, sun riga sun zama ɗaya, sun kuma zama wani irin ahali. Mai Nasara ya yarda ya kamu da son Humaira wanda ba zai iya rayuwa ba ita ba. Ganin haka yasa ya shiga gwada mata kowane irin salo domin nuna mata bayan ita ba wata ƴa mace. Kowane jin daɗin rayuwa ya bata. Humaira ta zama Zara cikin wata, ita da iyayenta da ƴan uwanta, duk abin da take buƙata yana mata. Ƴan uwanta kuwa sai dai su kira ta su ce ta yi musu godiya wajen mijinta ga abin alheri da ya yi musu. Shi yasa ba ta iya mai gaddama ko ta saba umarninsa saboda yadda take girmama al'amarinsa da kuma girmama burinsa fiye da nata. Duk bayan sati 2 yake zuwa ya ganta. Mujadala ta zo mata hutu bayan ta kammala firamare. Humaira bata sani ba, sai dai kawai ta ganta ya Gaddafi ya kawo mata ita har Kaduna. Farin ciki ya cika ta saboda daman zaman kadaici ai ba shi da daɗi. A bakin ya Gaddafi take jin labarin Mai Nasara ne ya kira baba ya Roƙe shi da ya bari Mujadala ta zo ta zauna da ita kafin ta shiga JS1. Baba kuma ya amince kuma ya bada umarnin ya Gaddafi ya taho da ita. Humaira ta yi murna sosai. Ita ta hana ya Gaddafi tafiya sai da ya tsaya ya kwana. Suka sha hira, kana washe gari ta sallame shi ya tafi. Dama gashi ya zo mata da labarin ya samu aiki a nan garin Ringim ɗin. A can garin Legas kuwa, Hajiya Latifa ne ke tsaye kan Daɗi tana faɗin, "Haba Alhaji na, ya zaka ce haka? Na yanke shawarar gwara kawai Sharifa ta zana jarrabawarta a SS2, a yi wannan auren kowa ya huta kafin idan dangin babanta ya dawo kanmu." Daɗi ya ce, "Wa kika tambaya kafin ki yanke wannan hukuncin, Latifa? Kuma gaggawan me kike yi haka?" Hajiya Latifa ta zauna gefen gado tana faɗin, "Baka fahimce ni ba ne Alhaji na. Sharifa ba yarinya karama bace da kake tunani, kuma na ga ai tana da ƙoƙarin da za ta zana a wannan shekarar. Allah bar shi, in an yi auren sai ta ci gaba a ɗakin mijinta." Alhaji Sa'id ya ɗago yana kallanta cikin wani nazari kafin ya ce, "Ni fa ɓacin rai na ɗaya da kika je makarantar yaran nan kika biya ma Sharifa jarrabawa ba tare da kin shawarce ni ba. Kuma maganar auren da kin bari a yadda aka tsara kamar zai fi." Hajiya Latifa ta ce, "I'm sorry Alhaji na, ban kyauta ba, amma ban gane zancen ka na cewa na yi gaggawa ba. Na ga da wannan lokacin da wancan duk ɗaya ne." Daɗi ya ce, "Ba ɗaya ba ne, saboda in kin lura auren Mutallib ko shekara bai yi ba. Sai nake ga kamar abin zai zama cin fuska ga ita matar Mutallib." Sororo Hajiya Latifa ta tsaya tana kallon sa kafin kawai ta fashe da kuka tana faɗin, "Shikenan, dama na gama gano nufinka tun farko, baka son auren Son da Sharifa, ba komai," ta faɗa lokaci ɗaya tana tashi za ta fice daga ɗaki. Da sauri ya ce, "Asha, me haka Latifa? Ki bari mana na gama magana sai ki yanke min hukunci kai tsaye." Waigowa ta yi tana faɗin, "Wani irin na bari ka gama magana? Ai ka riga ka gama dukkan maganar ka kuma na gane." Ajiyar rai yayi kafin ya ce, "Na ji, dawo ki zauna mu yi magana." Kin dawowa ta yi sai da yi magiya kana ta dawo ta zauna tana sharar kwalla. Ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Ban ga abin kuka ba Latifa, tunda dai ga yadda kike so a yi, ai kenan. Ki bari wannan satin zan je Kano sai na tuntuɓi Fatima da maganar yadda muka yi da ita, in na dawo zan sanar da ke, kenan ko?" Murmushi ta saki kafin ta ce, "Ko kaifa Alhaji na, har na ji daɗi, Allah ya kai mu." Ya amsa da amin yana murmushin ƙarfin hali a cikin ransa, yana tunanin yaya zai kwashe da Fatima kan wannan maganar. Baya jin matar Mai Nasara, domin a irin tarbiyyanta ba za ta ja da abin da Allah ya tsara ba, sai dai kishi irin na mata kawai. Ranar Juma'a da yamma Daɗi ya isa Kano. Tunda Umma ta ga zuwan shi sai jikinta bai bata ba, domin wancan satin ma a wajen ta yi weekend ɗinsa, kuma a ka'ida sai yayi sati 2 cikin na uku yake zuwa ganinta. Bata dai furta mai ba, ta bar abin a cikin ranta. Ko da ya zo, Alima da Asiya dukkansu ba sa nan, suna gidan Humaira Kaduna tun wancan satin domin sun samu hutu. Suka matsa mata suna son zuwa. Da farko ta hana su, sai da ita Humaira ta kira tana roƙon Umma da shi kanshi Mai Nasara, kana Umma ta saka Hamisu direba ya kai su. Uwa uba kuma saboda su taimaka mata tunda ba wanda labarin cikinta bai kai masa ba. Mai Nasara ne ya dinka gaya musu duk wanda ya dace ya sani, ko can Ringin ma shi ya fara zuwa da labarin suka ji. Bai samu zama da Umma ba sai da daddare bayan sun kwanta har sun samu nutsuwa da juna. Umma ce ta fara shiga ta tsarkake jikinta, kana Daɗi sanda ya fito ya ga Umma har ta koma ta kwanta, shi ma farar jallabiyarsa ya zura ya kwanta nan gefenta yana sauke numfashi kafin ya kira sunanta, ta amsa cikin wani yanayi. Daɗi bai yi ƙasa a gwiwa ba ya fayyace ma Umma komai da kuma buƙatar Latifa na ayi bikin Sharifa da Mai Nasara a wannan ƙarshen shekarar. Umma na kwance ne sai ga ta zaune, lokaci ɗaya ta saka hannu ta kunna wutar ɗakin, haske ya bayyana ko ina, kallonsa take cikin wani yanayi. Ganin haka yasa shi ma ya tashi zaune yana faɗin, "Dan Allah Fatima, kar ki wa wannan maganar mummunan fahimta, ki tsaya ki tunani, kada ki yanke hukunci cikin fushi kamar yadda wani lokacin a baya kike yankewa ba tare da neman shawarar kowa ba." Mamaki ya kashe Umma, sai kawai ta tashi ta sauko daga kan gadon tana faɗin, "Sa'idu, ban taɓa tsammanin zaka ƙara tunkara ta da wannan maganar ba. Ina ce tun lokacin da maganar nan ta fito na ce ban amince mai sunan Baffa ya auri wannan yarinyar ba, ni dai ni ce na haife sa. Ai na ɗauka ka shaida ma Latifa, kuma ma ita ba ta da zuciya ne. Ni da kaina na gaya mata mai sunan Baffa ba zai auri ‘yarta ba, tun wuri ta nema ma ‘yarta mijin da ya dace da ita, ba Abdulmutallib ba." Ta faɗa kai tsaye tana kallon sa, shi ma saukowa yayi daga kan gadon yana faɗin, "Kayya Fatima, ni ba na son kina irin wannan maganganun. A baya kin ce ba zai aure ta ba, zaɓin ki zai aura, kuma ya cika miki burinki, ya yi miki biyayya ya auri Aisha. Yanzu dan Allah ba za ki bari ya cika ma Latifa alƙawarin da ya ɗaukan mata ba?" Kai tsaye Umma ta ce, "Ba zan bari ya cika mata ba, domin ya ɗaukar mata alƙawarin ne ba tare da ya yi shawara da ni mahaifiyarsa ba. Kaga kuwa matuƙar ban yarda ba, dole wannan alƙawarin ya tashi a banza." Dadi ya ce, "Duk na ji wannan, amma abu ɗaya nake So ki gaya min menene laifin Sharifa, ko kuwa menene yasa ba za ki yarda Mutallib ya auri ita Sharifan ba? Na rasa gane inda kika dosa. Rashin jituwarki ta fara ga Latifa, yanzu kuma ta koma kan Sharifa marainiya wacce bata tashi da mahaifiyarta ba. Kar ki manta, ba wacce take kallo a matsayin uwa sai Latifa. Murmushin takaici Umma ta yi kafin ta ce, dalili kake son ji? To ka buɗe kunnuwanka da kyau, yanzu zan zayyano maka ɗaya bayan ɗaya. Ta faɗa tana mai da numfashi kafin ta ci gaba da faɗin, dalilin suna da yawa kamar yadda na faɗa maka, sai dai masu muhimmancin ciki shine na farko, yarinyar ba ta dace da irin rayuwar ɗana ba. Na biyu kuma, tarbiyyanta da nashi ba ɗaya bane. Na uku kuma, ba zan so yadda Hajiya Latifa ta ƙwace min kai ba, ita ma Sharifa ta zo daga baya ta raba wannan ƙaunar da ke tsakanin Aisha da mai sunan Baffa ba, ya zama ƙila a shekara sau biyu za ta gan shi. Ba zan so yadda na rayu cikin ƙunci ita ma ta rayu ba. Ba zan so yadda ‘'ya'yana suka taso cikin maraicin ɓangare ɗaya ba, ita ma nata ‘'ya'yan da za ta haifa su ma su fuskanci rashin uba a tare da su ba. Sannan kuma Aisha ba za ta iya jure abubuwan da ya jure ba. Ni ina da taurin zuciya da kafiya irin tamu ta Fulani, na jure komai, na kuma tsaya tsayin daka kan tarbiyya da rayuwar ‘'ya'yana. Shin in har na amince da wannan auren, yaya rayuwar Aisha za ta kasance, ko kuwa yaya gobanta zai kasance ita da ‘'ya'yanta? Kar ka manta, ita ɗin amana ce a gare mu. In rayuwarta ta gurɓace, na tabbata sai Allah ya tambaye mu. Ta ƙarasa faɗa, wasu ƙwalla masu zafi suna zubo mata. Lokaci ɗaya abin da ya shuɗe shekarun baya suka shigo dawowa Umma daki daki. Daɗi da jikinsa yayi sanyi ya saki ajiyar zuciya kafin ya ƙarasa kusa da Umma ya dafa kafaɗarta yana faɗin, har yaushe ne zaki daina wannan maganar, Fatima? Ba fa dalilin Latifa bane komai ya faru. Kar ki manta, tun ina Fatakwal kika dawo rasuwar inna, kika kuma ce ke a Kano zaki zauna, ba zaki bi ni ba. Haka na barki na koma can. Kin san yanayin aiki na tsakanin Kano da akwai nisa, ba zan iya zuwa da wuri kamar yadda kike tunani ba. Na zo kuma aka maida ni Lagos da aiki. Fatima, nayi nayi da ke ki zo mu koma can, kika ce ba za ki koma ba. To ya kike so na yi da ke? Ehe, maganar Latifa kuma dama Allah ya rubuta ita ɗin matata ce. Ina laifi na domin na aure ta kuma na kai ta Lagos ɗin inda nake aiki saboda kauce ma faɗawa halaka? A wannan maganar gaba ɗaya Fatima, zaɓin ki na bi. Ba na son ina tursasa ki yin wani abu saboda amanar ki da baba da inna suka bar mu. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Ra'ayi Ne ko Buri, mallakar Jamila Umar Janab. Maryam Ahmad Alim Manzo ke cewa ku biyo mu a karatu na gaba.